Real Madrid na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Manchester City kuma ɗan asalin Norway Erling Haaland, mai shekaru 22. A kuma wani ɓangaren, ita dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid nan ma na zawarcin ɗan wasan Borussia Dortmund Jude Bellingham, ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 19, inda take duba yiwuwar ɗaukar 'yan wasan, kamar yadda aka bayyana. Ɗan wasan Manchester United kuma mai tsaron baya na Ingila Harry Maguire, mai shekaru 30, ya kasance wanda Paris St-Germain ke kwaɗayi a kan fam miliyan 50, kamar yadda wani rahoto ya bayyana. A nan kuma, Manchester United ta sanya ido a kan ɗan wasan Chelsea ɗan ƙasar Ingila Mason Mount, mai shekaru 24, da take ƙoƙarin ɗauka a ƙarshen kakar wasa, kamar yadda wata jarida ta bayyana. A nan kuma, tsohon kocin Tottenham Mauricio Pochettino, ɗan ƙasar Argentina, ya gaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ya matsu domin maye gurbin ɗan wasa Antonio Conte, mai shekaru 25, ɗan asalin ƙasar Argentina, inda ya bayyana hakan da cewar yana so ya ƙara komawa ƙungiyarsa ta Tottenham domin ci gaba da jagorantar kulob ɗin. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke nuna zawarcin ɗan wasan Argentina na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, wato Paulo Dybala, mai shekaru 29, a kan farashin fam miliyan 11, inda rahotanni suka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana buƙatar ɗan wasan domin ƙara ƙarfi a tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Erik ten Hag. A nan kuma, ɗan wasan baya na Manchester City Joao Cancelo, mai shekaru 28, ɗan ƙasar Portugal, ya kasance wanda Barcelona ke shirin ɗauka idan kwantiraginsa na zaman aro ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan gaba na Argentina Messi, mai shekaru 35, na tattaunawa kan yiwuwar sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain. A nan kuma, an bayyana cewa ɗan wasan Faransa Kylian Mbappe da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brazil Neymar, mai shekaru 31, na iya raba gari da ƙungiyarsu ta ƙwallon ƙafa ta Paris St-Germain, kamar yadda aka bayyana. Inter Milan ta gabatar da tayin sabon kwantiragin shekara ɗaya kan ɗan wasa Edin Dzeko, amma ɗan wasan ya ƙi amincewa, ya fi son ƙungiyar ta ba shi kwantiragin shekara 2 domin ci gaba da wakiltar wannan kulob na Inter Milan. Bayer Leverkusen ta shiga farautar ɗan wasan Ingila Hudson-Odoi, mai shekaru 22, idan kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ɗan wasan tsakiya na Holland Frenkie de Jong, mai shekaru 25, ya nesanta kansa da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A nan kuma, Harry Kane shi ne babban burin Manchester United a kasuwar saye da sayarwar 'yan wasan nan ta bana. Erik ten Hag yana son fitaccen ɗan wasan gaban lamba 9 kuma kociyan yana zawarcin ɗan wasan na Tottenham domin zuwa su fafata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, duk da dai Erik ten Hag ɗin na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ɗan Najeriya, wato Victor Osimhen, kamar yadda rahotanni suka bayyana a ƙasar Ingila. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Arsenal Thierry Henry ya ce Jude Bellingham yana son yin wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda kowa ya san haka, kamar yadda ya bayyana, inji Thierry Henry. A nan kuma, Arsenal da Manchester United da Chelsea da Liverpool har ma da Manchester City an bayyana cewa na ci gaba da zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton Moises Caicedo, mai shekaru 21, duk da ɗan wasan ya ƙara sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar Brighton ɗin a makon da ya gabata. To a nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan Najeriya wanda ke taka ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen, mai shekaru 24, da kuma ɗan wasan Ingila na West Ham Declan Rice, mai shekaru 24, duka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana zawarcin 'yan wasan. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila na ƙoƙarin ganin ta shawo kan ɗan wasan Newcastle mai shekaru 20 Elliot Anderson da ya dawo taka mata leda a maimakon ƙasar Scotland da yake ƙoƙarin kasancewa a cikin tawagar, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A nan kuma, babban jami'in da ke ɗaukar ma'aikata a Real Madrid ya tattauna da mahaifin ɗan wasan nan da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund Jude Bellingham, mai shekaru 19, a wani hotel da ke London a daren Talata. Inda ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan domin Ya sa mata hannu a ƙarshen kakar wasan nan mai zuwa. A nan kuma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen na ci gaba da ƙoƙari wajen ganin ɗan wasan ya samu dama domin fafatawa a gasar Premier League kamar yadda aka bayyana. A nan kuma Liverpool da Manchester United da Tottenham na bibiyar ɗan wasan Juventus mai buga wasan tsakiya kuma ɗan ƙasar Faransa Adrien Rabiot kamar yadda aka bayyana. Shugaban Barcelona Joan Laporta ya gana da mahaifin ɗan wasan Paris St-Germain kuma ɗan wasan ƙasar Argentina gwarzon zakaran duniya wato Lionel Messi, inda suke duba yiwuwar sake komawa da ɗan wasan mai shekaru 35 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A nan kuma Liverpool da Tottenham su ne a kan gaba wajen zawarcin 'yan wasa biyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, Antonio Silva mai shekaru 19 da kuma Florentino Luis mai shekaru 23 kamar yadda aka bayyana. A nan kuma an soma tattaunawa tsakanin Manchester United da masu sha'awar sayen ƙungiyar a wannan makon. Mai arzikin nan na ƙasar Qatar mai suna Sheikh Jassim bin Hamad ke kan gaba wajen zawarcin wannan mashahuriyar ƙungiya ta ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan Ajax Jurrien Timber mai shekaru 21 yana nazarin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kamar yadda aka rahoto. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice ta ƙasar Faransa sun kwaɗaitu wajen son ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mai shekaru 23 mai suna Reiss Nelson, wanda ɗan wasan ake sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kakar. A nan kuma an bayyana cewa Chelsea ta shiga sahun masu farautar ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong, kuma a shirye take ta biya Euro miliyan 80 a kan ɗan wasan ɗan ƙasar Holland. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta bi sahun ƙungiyoyi wajen zawarcin ɗan wasan Chelsea Mason Mount mai shekaru 24 ɗan ƙasar Ingila, inda take ganin ɗan wasan zai taka rawar gani a ƙungiyar in dai har ya kasance ya zo wannan kulob ɗin na Newcastle United. Manchester City na nazarin dawo da tsohon ɗan wasanta wanda ta sayarwa da Southampton wato Romeo Lavia, wanda a cikin yarjejeniyar cinikin ita Manchester City tana da damar dawo da ɗan wasan nata idan ta tashi buƙatar haka. Tsohon kocin Tottenham Mauricio Pochettino yana fatan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a nan gaba idan ta kori kociyanta wato Antonio Conte, kamar yadda rahotanni suka bayyana.
Manchester United ta shirya kashe Euro miliyan 130 domin sayen ɗan wasan Real Madrid mai shekaru 20 Eduardo Camavinga, kamar yadda aka bayyana. Ɗan wasan Tottenham ɗan asalin ƙasar Ingila Harry Kane, mai shekaru 29, na cikin 'yan wasan da kocin Manchester United Erik ten Hag ke hari a wannan kaka. Hakan na kuma iya zamantowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin ta ɗauki ɗan wasan ƙasar Ghana na Ajax Mohammed Kudus da ke.